Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 45. Gefen gadon ya koma ya zauna kawai yana kallonta. Dan yadda ta cure jikinta waje guda abin dariya ma ya bashi. Ya dai daure bai yi dariyar ba. Ƙarar ƙararrawar ƙofa ce ta saka shi miƙewa yana gyara rigarsa da faɗin, "Oh God, ana jiran mu, taso mu je." Duk yadda take bala'in jin kunyar haɗa ko da hanya ce da shi balle a kai ga ido, sai da ta ɗago. Ina kuma za mu je? Ta yi magana tana ɗan turo baki da waro idanu. Siligal, taso ki gani mana. Ya ba ta amsa shi ma yana riƙo hannunta. Dole babu yadda ta iya haka ta miƙe tana gyara gyalen jallabiyar jikinta da ɗaya hannun. Ta gefen da take ɗauka labule ne kawai ya kai ta. Ya zaro hankaci ba aljihun shi ya zagaya bayanta. Ji kawai ta ya ɗora mata akan idanu alamar zai ɗaure. Wai ko sai da ni za ka yi ne? Ta yi magana tana son ture masa hannu. Hannun nata shi ma ya ture yana faɗin, kina ‘yar tamilo ɗin nan? Ai ko an saida ki naman ki ba zai ishi masu ci ba. Da sauri ta ce, to na ma fasa. Shi ma saurin riƙe mata hannu yana danne dariyarsa, ganin bakin ya fara buɗewa. Sori, kowa zai ci ya ƙoshi, kuma za ki daɗi. Shiru ta masa, sai dai bakin ya tashi sama alamar ta shaƙa. Shi ko sai danne dariyarsa yake dan baya son ya yi ta ta burkice masa. Gani ne ya danna wani abu, sai ga labulen wajen da ke bango guda ya zuge kansa ya koma gefe da gefe. Gilas ya bayyana, wanda ta cikinsa ne kake iya hango garin Vienna, da ya gama haɗuwa da ƙawatattun gine-gine masu ban mamaki da al'ajabi. Kallonta ya daidai ya sake danna wannan abin, gilas ɗin shi ma ya zuge, ƙofar fita ta samu. Ya ja hannunta suka fito ɗan barandar wajen, don ita dai ta zama makauniya. Ni kaina sai da na ambaci masha Allah a zuciyata, ganin yadda aka ƙawata baranda wajen domin hutawa kawai da ado na musamman, wanda a kallo ɗaya zaka fahimci tsarawa aka yi don wani dalili. Hannu ya saka ya kwance hankacif ɗin da ya ɗaura mata. Gilasis ɗinta da ya cire ya ɗora mata, duk da kuwa tana gani abinta ko da babu shi, sai dai ba yanda ya kamata ba. Baki ta saki kawai tana bin wajen da kallo, kafin ta samu damar tambayarsa. Irin flowers ɗin ɗazu suka shiga zubo musu a jiki ita da shi. Sai dai ƙamshin waɗannan daban suma. A tare suka lumshe idanunsu fulawoyin na ci gaba da sauka musu. A bazata Nu'aima ta ji tafi. Saurin waigawa ta yi don tafin ya yi daidai da daina zubowar flowers ɗin a kansu. Gaba ɗaya doctors ɗin da suka yi mata aiki ne, sai ƙarin mutum huɗu da bata sani ba. Biyu mata, biyu maza, sai Solomon da Richard da bata san sanda ya dawo ba. Sai mutum biyu da ta taɓa gani a wajen dinner ɗinsu, wanda take kyautata zaton abokansa ne ko kuma ‘yan uwansa ma. A taƙaice dai ‘yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa ce su Richard suka shirya ma Aima da Yohan na murnar samun lafiyarta da nasara aiki. Sai dai basu samu dama zuwa Austria ɗin duka ba, sai Richard da ya dawo, sai kuma Osin da Joseph. Ɗakin ma su ne suka kama musu a hotel ɗin wai su yi honeymoon na sati 2, Nu'aima ta huta kafin su koma, tunda Yohan ya ɗauki hutu har na watanni 2. Gaba ɗayansu su 12 ne har Aima da Yohan. Hakan ya sa komai ya gudana cike da burgewa da nutsuwa. Sun sha shagalinsu na awa 1.5 sannan aka tashi. Su Richard dai tun anan suka yi ma Nu'aima sallama, dan da safe za su wuce ba lalle ta gansu ba. Godiya ita ma ta musu, ta shigo ta bar Yohan na ƙarasa magana da su. Bayan su Dr. Liam sun wuce, Wasu ne shige masaukinsa wai zai yi toilet. Solomon ma dai tafiya ya can nasa masaukin inda suka fara zama da Yohan. Hakan ya ba wa Yohan da Richard damar kasancewa su kaɗai. Magana ce a bakin Richard sosai game da hirar Papa da Dr. Matthew da ya ji. Sai dai bai san ta yadda zai tunkari Yohan da zancen kai tsaye ba, tunda Papa mahaifinsa ne. Ajiyar zuciya Yohan da ke nazarin sa yayi. Rich, kamar akwai magana a bakinka tun kafin ka wuce kwanaki. Sai dai ban san me yasa ka kasa yi ba. Duk da na san ba zai wuce akan komawa ta musulmi ba. Amma na yarda da kai Rich. Dan baka taɓa ci min amana ba tsawon shekaru 16 da muka san juna. Don haka zan faɗa maka sirrin komawa ta mai sallah a yanzu, ko da kuwa ba za ka fahimce ni ba. Ba tare da ya jira amsar Richard ba ya shiga bashi labarin tun farko haɗuwarsa da Nu'aima a ƙofar gidan marayun nan. Fasa masa gilas ɗin mota da ta yi, da tilasta masa shiga cikin gidan marayun akan yaron da suka bige. Fara mu'amalarsa da Babu Malam har zuwa musuluntarsa da aurensa da ita. Babu abin da Yohan ya ɓoye wa Rich. Sosai tsantsar mamaki da firgici ya bayyana ga Richard. Wani irin rauni da kwaɗayin shiga musulunci ya rinƙa ratsa shi har cikin ɓargon jikinsa. Sai dai bai ce komai akan hakan ba, sai ma magana akan ƙullin da aka yi ma Aima na maganar ciki.
Ya janye hannunsa daga dafe kan da ya yana duban Yohan da ke kallon wani wajen daban. Ka yafe min, Yohan. Jiyowa Yohan ya yana dubansa. Cikin ɗan limshe idanu ya ce, a kan me? Ni baka min laifin komai ba. Ni ko na maka laifi, X-Man. Dan na zarge ka akan abin da ba haka yake ba. Sannan na zargi in-laws ɗinka su ma. Daga yau na maka alƙawarin taya ka wannan yaƙin. Zan taimake ka wajen cika ma iyayenta alƙawarin da ka ɗauka na bayyanar gaskiya akan maganar cikin da suke zargin ta zubar. Kallonsa Yohana ya cike da so da ƙauna. Ya riƙo hannun Richard ɗin cikin nasa yana faɗin, na gode sosai Rich. Kai ɗin na daban ne a gare ni, ko da baki na bai furta ba. Ba ni ne na daban a gare ka ba Yohan, kai ne na daban a gare ni. Dan kamun abubuwa da yawa da ni kaina ban san hanyar da zan bi in saka maka ba. In dai ni ɗan halak ne, dole ne na kasance a cikin wannan yaƙi da ka ɗauki alƙawarin yi. Sai dai zan baka shawara ɗaya zuwa biyu. Numfashi Yohan ya furzar da limshe idanu ya buɗe a kan Rich. Ina jin ka. Ka ajiye maganar ƙanƙantar matarka, ka fara nuna mata ɗimbin soyayyar da kake mata. Wadda ma bata kai ta shekaru ba tana ɗaukar namiji, balle ita da na fahimci tana da wayo sosai. Kai fa likita ne, ka san sirrin mace, duk da kuwa karatunka na likitanci ba a kansa ka yi shi ba. Amma na san ka da bincike. Ta wannan hanyar ne kai ma kawai da kanka zaka fahimci gaskiya ko aka san abin da doctors ɗin suka faɗa a wancan karan, tare da naka gwajin. Amma ka bi ta a sannu, yanda kake buƙa, amma Rich, kar ka ce komai X-Man. Wai shin kai baka tunanin shekarunka ƙaruwa suke ba raguwa ba? Ya kamata ka san irin sirrin da ke cikin wannan tafiyar. Ko dai baka da lafiya ne Yohan? Hararsa Yohan ɗin kawai yayi kau da kansa. Rich ya kwashe da dariya yana faɗin, kai ɗin ne ai, kana abu kamar dutse oga. Ga dama ka samu a hannu, amma kana son ka kasa damawa? Idan da ka ce kana ƙyanƙyami da gudun matan waje, wannan ai matarka ce. Ko na ji mai shegen surutun tsiya. Mu je shawara ta gaba. Yohana ya faɗa yana talle ƙeyar Richard. Shafa ƙeyar Richard ya yana faɗin, mugu, ashe dai kana so. Shawara ta bi ita ce, kar ku koma Najeriya da ita yanzu, har sai na binciko maka duk yadda komai ya kasance. Ta ya za ka binciko abin da baka sani ba? Sannan wannan abu nasu ya fi kama da na family. Kai da ma ko sakin jiki ka kasa yi da uncle ɗin, kana ta faman jin haushinsa? Murmushi Richard da yake kallon sa yayi, a ransa kuwa yana son ya hana Yohan komawa Najeriya ne da Aima, saboda abin da ya jiyo a wajen Papa a wannan komawar da ya yi. Saboda hirar Papa da Dr. Matthew ta kasa barin ransa tun wancan karan. A wannan zuwan koko da suka koma da su Babu Malam Abuja ya sauka. A nan ya ɗan bi diddigin Papa, shi ne yake jin kwangilar kashe Aima da ya ba da a masa, saboda wai ya ganta a CCTV ɗinsa ta shigar masa ɗaki, duk da ba su san me ta yi a ciki ba, don CCTV ɗin iyakar ta falansa ne kawai. Tab, kenan ran da Aima ta je ɗakin Papa ya ganta. Ya salam. Abin da yasa suka kasa gane me ta yi ba su ga komai a hannunta ba. To amma shi Papa ya tabbatar ta ga sirrinsa, shi yasa yake buƙatar a kauda masa ita kafin bakinta ya faɗa ma wani. Duk da ko yana zargin ta faɗa ma Baba Malam. Ya so kuma ya ƙyale ta ya bi a hankali har ya gano abin da ta yo a ranar. Amma su Uncle Mike suka yi ta zuga shi akan ya kashe ta kawai. Shi ne ba Dr. Matthew kwangilar kashe ta a wajen aikin ba tare da an zarge shi ba. Dan Yohan ya sanar da shi a inda za a yi aikin da masu taya shi, sai kuma aikin ya gagara. Wannan abu da Richard ji ne ya saka shi zaunar da su G-Boy, a kan su haɗa kuɗi su saka Yohan zaman honeymoon a Austria. Sai dai su ba su san dalilinsa na yin hakan ba, dan bai fito fili ya faɗa musu ba. Taɓa shin da Yohan ya ne ya saka shi dawowa hayyacinsa. Ya sauke numfashi, cikin son kau da tambayar me yake tunani da Yohan ya masa, ya ce, Yohan, ka bani dama. Zan yi bincike na ne iyakar likitocin da suka gwada ta. Sai kuma 'yar aikin da kace an kawo muku, tunda ka ce ka saka mata abin ɗaukar magana a ɗakin da kuka ajiye ta. Ok Richard, sai dai bana son ka saka kanka a haɗari please. Kar ka damu, kaman addu'a kawai, kuma ai tare za mu yi aikin ma da kai. Murmushi Yohan ɗin ya masa suka rungume juna cike da so da ƙauna. Daga haka Rich ya kora shi wai ya je madan na jiransa. Shi ma zai je ya bidiyo call da tashi, don gobe ma wajenta ya nufa, tare za su wuce Naija daga can. Sosai yanzu ta natsu ta ƙare malungu da saƙo na ɗakin kallo, da an kashe waɗannan fitilun, an sa ainihin fitilun da suka ƙara ƙawata ɗakin. Lallai duniya budurwar wawa. Idan kai wasa irin waɗannan abubuwan tuni suke shagaltar da kai, ka manta da bautar Allah. Shi yasa wasu mutanen da sun sami irin wannan dama sai kaga addinin ma an fara mishi walagigi. Zama tai tana jiran shigowarsa don ta ji wayya za a yi ne. Ta ga ɗaki ɗaya ne, nashi ne ko kuwa nata. Don kuwa dai ba yadda za ta yi su zauna a ɗaki ɗaya ba. Ehe.
Ta yi kusan zaman minti 15 sannan ya shigo ɗauke da kyaututtukan da su Dr. Safiya suka bata. Yi ta yi kamar bata san ya shigo ba, shi ma kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa. Sai da ya ajiye kayan hannun nasa sannan ya nufo inda take. Zama ya a kujerar da ke kallon tata, ya zaro wayarsa da ke ringin ya kara a kunne, fuskarsa ɗauke da murmushi. Sun kwashe tsawon mintuna a haka yana waya, ita kuma tana satar kallonsa har ya kammala. Kallonta ya ta kau da fuska gefe. Yarinyar na rigimar tafa yawa ne da shi. Ya ayyana a ransa yana lumshe idanu da buɗewa a kanta. Ganin ba za ta yi magana da ya fahimci take son yi ba, sai ya miƙe ya shiga toilet ɗin ɗakin. Bayan ya ciri kayan bacci a cikin kayansa da Solomon ya kawo, ya ajiye riga a saman gado, ya ɗauki wandon kawai. Duk da Aima na jin sanda ya shiga bayin, sai ta kasa ɗagowa. Haka ta ci gaba da zama, zuciyarta na tattaro mata abubuwa masu ɗimbin yawa a kansa. Ga ɗokin son komawa gida da take yi. Don wulaƙanci yau gaba ɗaya ma bai kira mata babu malam ba kamar yadda ya saba. Duk daɗewar da ya yi a bayin, yadda ya bar ta haka ya zo ya iske ta. Da alama ma dai bacci ta fara. Gaban kujerar ya matsa yana tsane sumar kansa ta gefe-gefe don ba jiƙa ta yi ba. Leƙa fuskar ta yi, hakan ya sa ruwan da bai gama tsanewa ba a jikinsa ya ɗan ɗisar mata a gefen fuska. Motsawa ta yi tare da buɗe idonta, don da gaske baccin ta fara. Suna haɗa ido ta yi saurin jan gyalen jallabiya ta rufe fuska. Oh God, dama bebin nan mai bakin tsiwa tana da kunya ashe? To tashi ki je ki wanka. Bata iya ta motsa ba, sai da ta ji motsin barinsa wajen. Ta gabanta ya zo ya zagaya inda wardrobe ɗin ɗakin take. Ta bi bayansa da ke raɓar ruwan wanka da kallo, don dogon wando ne kawai a jikinsa babu riga. Sai tawul ɗin da yake hannunsa ƙarami. Har ya buɗe wardrobe ɗin da akwatin kayansa ke ciki, har ma da nata kayan a haɗe da bata san da zamansu ba, idanta a kan shi. Ajiyar zuciya ta ɗan sauke da miƙewa ta nufi bayin, don tana buƙatar yin wanka da ruwa mai ɗumi, ko za ta ji daɗin jikinta. Kuma ta ga alamar guy ɗin nan ba kunya ce da shi ba, kaɗan ma daga aikinsa ya ce a gabanta zai shirya. Bari ta yi wankan sannan sai ta zo ta jiya za su yi akan zaman ɗakin. Lalle inda ranka kallo ba ya ƙare maka ba, don toilet ɗin kansa ma wata aljannar duniya ce. Tsabar ɗaurewa ƙarya ƙugu har da talabishin a ciki. Baki ta taɓe tana faɗin, kun ga aljanu ai sun samu nayi. Ka yi tsirara ga TV ana nunawa. Ai al'amari sai wanda kuma ido ya gani. Da wannan mita ta shiga wajen wanka na gilas shi ma da yake a mulmule. Wankanta ta yi. Sai da ta gama ni kuma tunanin kaya ya zo mata a rai. Kanta ta dafe cike da damuwa tana faɗin, "Oh stupid me. Me ya shiga kaina ne?" Fitowa ta gaban ƙaton madubin da aka shirya towels a wata yar drawer glass. Fatan ta samu rigar towel. Cikin sa'a kuwa tana ɗaga ta farko sai ta ga rigar ce. Ajiyar zuciya ta sauke ta warware ta ta saka. Ta ko wuce mata har gwiwa. Hakan ya sa ta jin daɗi. Ta ɗaure igiyar sannan ta naɗa ƙaramin tawul a kanta, don du ta jiƙa gaban gashin da ƙeyar. Kayanta da ta cire da nashi da ya ajiye, ta saka a cikin washin mashin ta wanke, ta saka su a wajen busarwa ma ta busar, sannan ta ninke abinta ta fito da su a hannunta. Duk da har ga Allah tana jin nauyin fitarta saboda Yohan. Amma da yake ba wani jikinta ne a waje ba, sai ta faske akan za ta ɗauko kaya ta dawo toilet ɗin ne ta saka. Zaune ta same shi a bakin gado yana danna tap. Yana sanye da kayan bacci farare ƙal. Bai ji fitowarta ba, saboda a hankali take tafiya da sanda. Ita wayanta wai kar ya ganta. Sai ko aka yi rashin sa'a, dan tana zuwa saitinsa ya ɗago ya kalle ta. Cak ta tsaya tana cika baki da iska kamar za ta fasa kuka. Ni dai ba na son kallon nan. Da ya magana da alama dai an ƙure mata gudu ne. Idanun sai limshe ya sake buɗe su a kanta. Baki ta kuma cinowa gaba ta juya masa baya. A hankali ya ce siliga, ya mai da kansa ga tab ɗin. Cike da munafurci ai mata ɗan karkato ta kalle shi. Ganin ya mai da kansa ga tab ɗin ta ci gaba da tafiya ta kai tsaye yanzu. Bayansa ta je ta tsaya ta ɗaya ɓangaren gadon. Kamar za ta yi kuka ta ce, ni fa ban da kayan sakawa. Ba tare da ya juya ya kalle ta bai ce, to aro zan baki? Ƙato da kai taya kayanka za su min. Kana kallon kanka a madubi kuwa? Sai ka ce ɗan dambe. Yarinyar nan ko? Ya faɗa a cikin ransa yana juyawa ya kalle ta. Saurin juya masa baya ta don ita fa ba ta son kallon. Shi ma ya fahimci kunya take ji. Hakan ya saka shi murmushi. Wannan ɗabi'a ta kunya na 'ya'yan Hausa yana burge shi. Ko abu ke damunsa idan suka zo gabansa a matsayin likita sun ta ƙunshe-ƙunshe kenan. Miƙewa ya zagayo inda take. Sai ganinsa kawai ta yi a gabanta. Hakan ya saka ta zabura ta yi baya kamar wadda ta ga wani abin tsoro. Ta yi saurin sake juya masa baya a daburce.
Hannayensa duka biyu tura cikin aljihun wandon kayan baccin nasa yana faɗin, to na ma fasa ba da aron kayan. Gara ma ki lallaɓa na fa, ko ki kwana da rigar tawul. Idan kuma kina so to jiyo ki kalle ni. Ji Nu'aima tai kamar za ta fasa ihu don takaici. Ga har ga Allah tana buƙatar aron kayan kuma da gaske. Dan ba za ta iya kwana da rigar wanka ba. Jiyowa ta yi hankali idanunta a ƙasa ta kasa kallonsa. Yanda ta koma kamar wata munafuka ne ya bashi dariya, amma sai ya gimtse kayansa bai yi ba. Ta kowa ya gabanta ya tsaya gab, ya sa hannunsa na hagu ya karɓi kayansa da ke hannunta, tare da ɗora na damar a haɓarta ya ɗago fuskarta. Tsaftar rumtse idanunta kuwa. Bai yi magana ba, sai kallonta kawai da yake yi, musamman ma bakinta da a rayuwa yake bala'in bala'in ɗaukar masa hankali. Ko dan shi ne ya fi masa tsiwa oho. Je ga su can a wardrobe ki ɗauka ba don halinki ba. Ba tare da ta buɗe idonta ba ta motsa leɓenta kaɗan ta ce thank you. Sakar mata fuska ya matsa. Da sauri ta bar wajen, dan gaba ɗaya idan ya tsaya kusa da ita ko ya zauna, jinta take a matuƙar takure, duk sai ya mata kwarjini. Tana buɗe akwatinsa da ke wardrobe ɗin yana isowa wajen. A bayanta ya tsaya gab, tare da zura hannunsa duka biyun ya ɗora akan nata da ke kan murfin trolley ɗin. Ji ta numfashinta na fita da kyar lokacin da ƙirjinsa ya manna a bayanta, duk da akwai kaya a jikinsu. Ta ɗan rintse ido zuciyarta na harbawa. Kansa ya ɗora a gefen kafaɗarta, ya ajiye kayansa da ya amsa a wajenta yana magana a hankali. Ashe kin iya wanki? Kasa bashi amsa tai, don har ga Allah ta matuƙar takuruwa. Shi ma fahimtar hakan da ya ne sanadin numfashinta da ya ji yana season, ya saka shi sakar mata kiss a wuya ya ja baya. Daga kayan ta fara yi ko za ta ga wanda zai mata. Sai ta ga ashe ma har da kayanta kusan kala huɗu a ciki. Juyawa ta ɗan kalle sa da masa ƙaramar harara. Bai ma san tana yi ba, dan ya juya mata baya ne zai zauna a inda ya taso daga bakin gadon. Kunkuni tai tana ciro kayan. Gaba ɗayansu ma kala huɗu ne. Sauran kodu nasa ne, su ma dai ba su wuce kala biyar ba. Sai kuma ondis, wanda ta yi fatan Allah ya sa ba shi ne da kansa ya ɗauko mata su ba, don wallahi da ya gama da rayuwarta. Ɗaukar wanda za ta saka ta ta mai da sauran. Ta haɗo har da wayarta da ta gani a ciki da caja. Ta gabansa ta zo ta wuce bayi. A can ta canzo kayan ta yafi mayafin jallabiyarta da ta wanke, dan da shi ta koma. Kayan ba wani kama ta suka yi ba, kuma ba su fidda mata jiki ba. Sai dai wandon iyakarsa gwiwarta, sannan hannun rigan ma ba wani babba ba ne, amma bai mata yadda za ta ji kunya ba. A kwance ta same shi yanzu, idanunsa a limshe suke, amma bata san duk yana kallon ta ba. Wajen wardrobe ɗin ta koma, ta ɗauki turarensa da ta gani har guda biyu a sama akwati ta hau fesawa. Daga haka ta dawo wajen gadon tana kallon sa fuska a tsoke. Wai ba za ka tafi ɗakin ka ba ne? Ta yi magana a hankali kamar mai jin tsoro. Sarai ya ji ta, amma sai ya shiru abinsa kamar ya yi bacci. Idanunta suka cika da ƙwalla. Dan gaskiya ita dai ba za ta iya kwana da shi a ɗaki ɗaya ba. Ta ɗan ɗaga murya fiye da ɗazu ta ce, kaji, dan Allah ka je ɗakinka, ko kuma ni na je can sai na kwana. Idanunsa ya buɗe a kanta, ya ce, oh, siliga, nan gidanki ne ma ashe ko? Da har sai kin zaɓi ɗakin bacci. To amma ka san ai mu biyu ne sai ka kama ɗaki biyu. Ta yi magana da iya gaskiyarta. Fahimtar da ya yarinta ta ce ta motsa ya saka shi gyara kwanciyarsa yana faɗin wasa nake miki. Ga ki ɗin ɗakin ki nan zo ki ɗauka. Ya nuna mata bedside ɗin. Da iya yarda ta nufo wajen kuwa ita za ta ɗauki ki. Tana ɗora hannunta a sama handle ɗin durowa kuwa ya riƙe hannunta carab. Bata ankara ba sai jinta ta yi a jikinsa ya fusgo ta ta faɗo. Duk da ya ji zafi bai damu ba. Sai ma juyi da ya da ita suka koma tsakiyar gadon sosai. Matsu-matsu take na son kwacewa ya matse ta da kyau. Ga bakin ya kasa magana. Bargo ya jawo da hannu ɗaya ya lulluɓe su. Kafin ya kai hannu ga makunna fitilar ɗakin ya kashe, na barci suka kawo da kansu. Cikin kunnenta ya ce, silly girl, ai ke ce ma kike kama da 'yan damben. Gara ma ki nutsi mai bacci, don za ki gajiya da kanki ne kawai. A wancan karan ma da na ƙyale ki akwai dalili. Yanzu kan ki fidda a ranki za mu ci gaba da raba wajen kwanciya yarinya. Ni dai gaskiya ba zan iya kwanciya da namiji a ɗaki ɗaya ba. Da ya magana tana kuka. Cikin kwaikwayon magana ta ce, ni ma gaskiya ba zan iya kwanciya da mace ɗaki ɗaya ba. Dagowa ai matai tana kallon sa fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Ya ɗaga mata gira da kansa yana faɗin, kin zata ke ce kaɗai kika iya diraman ne? Ni ma actor ne a fim ɗin ai. Troublemaker. Kai ma troublemaker ɗin ne ai, kuma sai na faɗa ka da abba na. Ni ma sai na faɗa ki da papa na. Kin ga sai su haɗu su mana faɗa mu yi mu kawo musu jikokinsu. Dan ni na ƙagara ma na ganki da ciki. Da sauri Aima ta mai da kanta ƙirjinsa saboda kunya.
Ta dunƙule hannunta da ke a bayansa ta yi masa ɗan ƙaramin dundu. Dariyar da bata taɓa ganin yayi ba ta ji yayi yana riƙo hannunta. Da ɗayan ta ƙara dukansa a ƙirji, ita ma tana dariya kaɗan kaɗan. Matse ta yi gaba ɗayanta a cikin jikinsa. Yana ɗora haɓasa a kan gashinta da hularta ta zame duk ya mimmiƙe. Sumbata kanta yayi yana lumshe idanu har sannan da murmushi akan fuskarsa. Yanzu fa idan na ce zan rama sai ki fara min raki ko? Kuma na ji zafin dukan nan da kika yi min. Da sauri ta yi ƙoƙarin ja da baya, ya yi azamar riƙo ta cikin jikinsa yana mata magana a hankali. Matsoraciya kawai, wasa nake yi. Tashi ki sha maganin ki sai ki kwanta. Ita ma liftai tana shakar ƙamshinsa. Kusan minti 2 suna a haka kafin ya sake ta, da yanayinsa yana neman fara sauyawa. Jin ya sake ta ta tashi zaune. Shi ma kunna fitilar ɗakin ya sake yi ya tashi. Da kansa ya ɗauko mata maganin da ruwa ya kawo mata. Amsa ta ta sha tana ɗan matse ido. Ta miƙa masa sauran ruwan ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Shi ma bai ce mata komai ba ya amsa ya juya. Da wannan damar ta tattaro filos ɗin gadon ta hau jerawa a tsakiyarsa tana faɗin, to kowa ya kwanta a sashensa gaskiya. Ai gara ma haka. Ni karki ta ma bal da ni da waɗannan ƙafafuwan naki da ba sa zama waje ɗaya. Yanda ya magana yana kwanciya da juya mata baya kamar ba shi yayi ba, ya saka ta galla ma bayan nasa harara. Ita ma bata tanka ba ta kwanta ta juya masa baya. Murmushi yayi dan ya san abin cewar ne ya ƙare mata shi yasa ta yi shiru. Ba fa mintuna 5 ba sai jin saukan numfashinta ya fara yi a hankali, alamar maganin ya fara mata aiki har ta yi bacci. Jiyowa ya a hankali yana kallon bayanta, musamman sumar kanta da ke kwance luf a ƙeyarta, har zuwa dokin wuya da ƙananu suka yi ma wajen ado mai ƙayatarwa, a kan farar fatar ta mai sheƙi da ba wai ƙalƙal take irin ta Turawa ba, dan shi kansa ma ya ɗan ɗara ta haske, duk da farin fatar tasu ba iri ɗaya ba ne sam. Hannu ya kai a hankali yana ciccire filos ɗin da ta jera masa a tsakiya. Sai da ya cire su duka sannan ya matsa jikinta sosai, ya saka ta a nasa jikin ya ja musu bargo. Ajiya zuciya ya shiga saukewa a hankali, a ransa yana raya sarkin rikici. Tare da tura hannunsa a cikin rigarta ya shafa cikinta da ke lafa a jikinta, kamar babu hanji a ciki. Limshe nasa idanun ya shi ma yana karanto masa addu'ar bacci, da yanzu alhamdulillah ya haddace duka. To, Yohan asuba ta gari, mu kwana lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.